Waɗanne matakai kuke ganin sun dace mace ko namiji ya ɗauka don ya rage ƙiba ba tare da ya yamutse ba? Binciken masana ya nuna cewa akwai hanyoyin da likitoci ko masana kimiyyar abinci suka gano da suke bayar da shawarar cewa idan an yi amfani da su, to kuwa za a rage ƙiba ba tare ma da mutane sun farga ba. Daga cikin hanyoyin akwai batun rage ƙiba ko ma daina cin abinci mai sinadarin kalori. Sai suka ba da shawarar cewa a riƙa yawaita cin kayan lambu kamar su alayyaho, kabeji da kuma yawan motsa jiki. Sauran hanyoyin da masana suka ayyana cewa idan an bi su za a rage ƙiba sun haɗa da yawan shan ruwa, musamman kafin cin abinci, domin yana rage yunwa kuma yana taimakawa wajen ƙona kitse, da samun isasshen bacci aƙalla na awa 6 zuwa 7, da kuma rage damuwa, da kuma rage shan siga da abincin da aka sarrafa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin hanyoyin da masana suka bayar da shawarar cewa idan an bi su, to kuwa ƙiba za ta ragu ba tare da mutum ya yamutse haka ba. Shin kun taɓa yunƙurin rage ƙiba kuwa? Shin abin ya yiwu ko kuwa? To ku bayyana mana ra'ayoyinku.
DW Hausa.